أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka faɗa misali tun jalasar mu ta farko, muka ce wannan matsalar ƙari na hadisan da suke magana ce akwai ƙari a Qur'ani ko kuma Qur'ani bai cika ba. To ɓangarorin gaba ɗaya guda biyu akwai wannan matsalolin na hadisai ɗin, ɓangaren Shi'a da ɓangaren Sunna. Shine shi mai littafin yake magana, yake cewa misali shi wannan maganar da ake na cewar ƙari a Qur'ani ko ragi, misali wannan matsalar bai keɓanci iya hadisan Shi'a ba. In ji shi Sheikh Jafar Subhani kenan, bai keɓanci iya hadisan Sunna ba. Sai ke cewa misali yace akwai, yace bal hunaka majmu'atun, akwai wata majmu'a su ma misali minan ruwayat fi kutub tafsir wal hadisi, wasu majmu'a na ruwayoyi a cikin littafai na tafsiri da kuma hadisi wajen ahlus sunna su ma tadillu ala nuqsani da'ifatin min ayati wa suwari, wanda suke nuni, ma'ana suna nuni akwai wasu ayoyi da wasu surori waɗanda suke cewa an samu tawaya a cikinsu, babu su. Su ma suna da wannan ra'ayi ɗin. Sai ke cewa wannan kuma misali ya zo ne a cikin tafsiri na mene, na Qurtubi, fi tafsiri fi suratul Ahzab, a cikin tafsirinsa na suratul Ahzab. Kaga wannan ya zo ne a cikin tafsiri na shi Qurtubi na suratul Ahzab. To kaga kenan wannan matsalar ba ta kibanci Shi'a bane, kamar yadda mai littafin yake faɗi. Ya ce misali a cikin littafan Shi'a akwai, a littafan ahlus sunna akwai, kuma sannan akwai wasu majamu'a misali na wasu ruwayoyi misali a cikin tafsiri da cikin hadisai a wajen ahlus sunna waɗanda suke cewa akwai wasu ɗa'ifa, wasu surori da wasu ayoyi waɗanda misali an samu tawayarsu, ma'ana babu su, babu su. Kuma wannan ya zo ne a cikin ɗaya daga cikin tafsirin malaman ahlus sunna, shine ɗaya imam wannan Qurtubi a cikin tafsirinsa na suratul Ahzab. To kaga yanzu misali dan ya kawo wannan bare kama ahlus sunna hukunci bi sifa an ba, zaka iya cewa wane ya kawo, amma ba shine ra'ayin ahlus sunna gaba ɗaya ba. Kaga misali idan adalci zaka yi, amma idan misali za ka ɗauki san ranka sai ka ce su ma ahlus sunna suna da ra'ayin cewa Qur'ani bai cika ko kuma akwai ƙari ko kuma akwai wasu ayoyin da babu su, domin ɗaya daga cikin malaman su shi ma ya ce kaza. Kaga ba shine adalci ba. Menene ra'ayin wasu ba'adin malamai? Ko da wannan ya tafi, menene ra'ayin wasu ba'adin malamai? Sannan shi ɗin wannan ɗin da ya tafi akai, ma'ana ya dawama akan wannan ra'ayin nasa har ya bar duniya. Mutum zai iya samun ra'ayi saboda ya samu gamsuwa da wasu dalilai, kuma ƙarshe ƙila kafin ƙarshen rayuwarsa ya canza ra'ayinsa, ya gano cewa wannan ra'ayin nasa kuskure ne. Wannan shine adalci a duniyar ilimi. Wannan shine adalci zaka ma al'umma. Kaga bare ka ɗauki wannan imam, shi Imam Qurtubi ba, ka ce kawai malaman sunna ra'ayinsu su ma menene, Qur'ani bai cika ba, ko kuma Qur'ani akwai ƙari, ko kuma akwai jirkita a cikin Qur'ani. To idan ka hukunta wannan juz'i din da kulli, kaga babu adalci, domin ba a hukunta juz'i da kulli, dole sai ka samu misali a galabiya akan mutane menene ra'ayinsu akan abu. To kaga shi yasa mai littafin yake cewa wannan matsalar na ita ƙari a Ƙur'ani ko rage ɗin nan, to ba iya wajen malaman Shi'a bane, har wajen malaman ahlus sunna akwai. Shine istidlal da maganan shi ɗaya daga cikin malaman tafsiri, shine Imam Qurtubi. Kowa ya san wannan malamin sunna ne, amma ba hujja bane a ce malaman sunna shine ra'ayinsu. Wannan shine adalci. Lokaci ne hararar mu, zamu takaitu da wannan magana insha Allah. Zama na gaba zamu zo mu ci gaba insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.